Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Dalai marhaban da sake kasancewa da ku a inda muke kawo muku fafatawa ta baki, sauran kuma ta hannun a filin dambe ake fafatawa. Kamar yadda aka sani, ana ta wato dakon fafatawa Ali Kanin Bello da Sarki Garkuwar Cindo. Sarki Ali Kanin Bello kai rage mai girma da Sarki Garkuwar Cindo. Jaruman damben nan daga bangarori guda biyu, Gurmaɗa da Jamus, da suke ta wato a musayar yawu dangane ma da ita kanta adadin sarauta. Garkuwar Cindo ba, kamar yadda aka sani, ya dawo kamar yadda ya albishir cewa ya dawo da taɓarya, ko shi ko Ali, kuma ta tabbata cewa eh, ko Alin ko shi, don kowa na buƙatar taɓa kowa. A lokaci guda kuma ana cece kutan akan cewa wai tsaya, waye mai daɗaɗɗen tarihin sarauta, sannan waye cikakken sarki mai tuta guda uku. Ina tare da Garkuwar Cindo, akwai kuma Idris Ɓamɓarewa wanda shine mai masaukin baki a wannan fafatawa da za a yi a gidan shi da aka sa wannan gagarumar gasa. Bayan nan akwai Sangom na Bahagon Alkawoji da shi da Alassan garkuwar Bahagon 'yan sanda, duk a wato Lahadi gobe kenan, 11 ga watan 1 2026. Saboda wai an ce waƙa a bakin mai tafi daɗi, bari mu faro da Garkuwar Cindo ya gaida masoya da kuma wato mu ji abin da ya kunso, ya rotse ne ko kuma a'a, garkuwar na nan, rodin na nan. A kafin mu je shi ma ga ciyaman. Garkuwa, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adam Huntuwa. Barka da warhaka.
Masu kallon fa.
Jama'an duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba.
Na.
Sarkin dambe na gaishe ku.
Mai tuta ne kuma bari kan mu zo kan tuta. Ciyaman, a gaida yan kallo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya AS Le. A sarkin barikin Nasarawa State. Ai ka san in na fara faɗa kuma kai, to na ɗan dakatar da gaga, to na dakatar.
Ni an ce za a ban dogari, a ban dogari.
Eh, a ka bari ai sai an naɗa ka, sai an baka sarkin dogare, masha Allah.
A kamar yadda na gaya muku masu kallo, bari mu je kai tsaye Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo, kamar yadda faɗa. Ya kaji lokacin da kaji Idris Ɓamɓarewa ya ce ya baka fagen wato Maraban Nyanya ta zama ranar ɗaukar fasanka a wajen Ali Kanin Bello, ko kuma Ali Kanin Bello ya ƙara ma, ko kuma kai ka ƙara mashi, don kowa ya buge kowa? Ya kaji da kaji wannan saƙon?
Yawa, wasa dai da Ali Kanin Bello, wasa dai ana yin shi anytime. Kuma wasa ba gudu ba tsoro. Dambe na da Ali Kanin Bello, ba na tsoron shi, baya tsoro na.
Sai ka ɗaga murya saboda wani zai ji kamar ka ruɗe ni ba.
Wani irin rocewa? A ai kun san harkar wasa na, in ina magana ya san damben an raina.
A hankali yake tafiya.
Yawa. Wasana da Ali, insha Allahu, da yadda Allah dambe za ta yi kisa da yadda Allah.
za ta yi
Kuma Allah yadda Allah da ya kyauta.
Ko kai ko shi. Kafin mu zo kanka, me ya ja hankalinka ka sa fafata nan tsakanin shi da Ali? Ganin cewa kanka manta Garkuwa fa sun fafata a Sokoto, sun ƙara fafatawa, gashi sun je an yi a Ogere, an zo abin, me ya jawo hankalinka kai a matsayin mai gidan maka bar ka sa wannan fafatawa tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwa?
Na abin da ya jawo hankali na shine damben da 'yan kallo suke so. Wato akwai dambe wanda ina hira da 'yan kallo suke gaya min shi suke so. Saboda ko da yaushe ina kira 'yan kallo na, me wani dambe kuke so? Damben Ali, suka ce damben Ali Kanin Bello da Sarki Garkuwan Cindo, saboda sarki da sarki ne. So damben nan yana ba da sha'awa, kuma dambe ne wanda kowa bai da haƙuri. In aka zo fa yin shi za a yi. Kuma shi dama damuwan ɗan kallo, in aka zo dambe kawai a mai dambe. Dambe na biyu kuma wanda duniya take so ta ƙara gani yanzu, tsakanin Garkuwan Cindo da ai kullum Garkuwan Goje. Kaga wannan dambe shi ma 'yan kallo suna so. Kuma muna son mu karya record idan Allah ya kai mu gobe, bayan Garkuwan Cindo ya yi dambe da shi Ali Kanin Bello, da yamma kuma za mu sa musu damben ₦200,000 da shi da ai kullum, duk da ranar ajon shi ne.
Ali. Ana yi dama?
A to sai dai ban sani ba, kan tambayi Garkuwa ko an taɓa yi, ban sani ba. Ni dai ba a taɓa yi a gabana ba.
Mai ajo a bai dambe rana.
Eh, wannan za mu karya record ne.
Garkuwa, a cikin abin da ya fita da hankali da kuma cece kuce shine musamman a baya bayan nan a irin damban da kuka da Ali Kanin Bello, bai wuce damban ka na Sokoto, wanda har yanzu a cikin zuciyar Ali da wata arewa suna ganin cewa ya buge ka fa, aka ce wai an soke wannan kisan. Kai ya ka ji, sannan me ka ɗauka a matsayin kai abin ya faru da kai? Me ne gaskiyar mutum?
A ai wannan ba kisa ba ne ai. Kuma duk wanda ya kalli wasan ya san ban dafa ƙasa ba. Kawai wannan bakin 'yan kallo ne na jama'a, ra'ayinsu sun ka faɗa. Kuma su cire son rai, su cire adawa, su cire adawa, su cire son rai, su kalli wasan.
Ba a jin magana mutane ba.
Su da kansu sun ce wannan gaskiya ne ban dafa ba. Su ƙara ma damben kallo da kyau.
Wato Abubakar, abin da ya fi bani ma sha'awa in sa damben nan, wato Garkuwan Cindo ɗa ne, Ali Kanin Bello ɗa ne. A lokacin da na kira Ali Kanin Bello akan zai zo ya damba da Bahagon Ali Kawoji, abin da Garkuwan Cindo ya gaya min shine Ali Kanin Bello ya gaya min. Ali Kanin Bello ya ce mini ba ma ko da baka sa kuɗi ba, ni zan biya Bahagon Ali Kawoji.
Neman fansa rai ma ke.
Neman fansa. Sannan shi Garkuwan Cindo kuma ya ce shi fa fansan maza gida take kwana. Da na kira shi ya zo ya ce kai, ya ce ɓanɓarewa ko baka sa kuɗi ba, ni sai na zo na yi wannan damban da ni da Ali Kanin Bello.
Garkuwa.
To kaga ai lalle sun gwada mana lalle sun kai maza.
A janta.
Sun zama jarumai.
Ba kasafai ka saba bin fansa ba, kana bibiyar ta, me yasa kake bibiyar wannan? Ka kusa ritaya ne?
Wane irin ritaya?
Ka buɗe baki.
Ni yanzu dambe na da Ali Kanin Bello. Dambe na da Ali Kanin Bello, ai ko na ce muyi wasa da shi, ko an samu na wasa da shi, kawai wasa ne za mu zo mu buga. Duk wanda ta faɗi wannan ta zo ne. Dambe na da shi.
A cikin kashe-kashen da kama Garkuwa a Ali Kanin Bello na baya bayan nan, musamman daga albishir ɗin da kai cewa taɓarya ta dawo. Wannan kalma za ka iya ƙara kawo mai kallo cewa taɓarya ta dawo?
A sosai mana, taɓarya tana nan.
Ta dawo.
Yanzu haka ma tana
Kuma ka san jiya su Alasan sun sauka.
Za mu sauka, za mu
Su ma mota guda suka zo.
Kana yanzu haka ma tana kan DP na na WhatsApp.
Taɓarya na nan.
Eh mana, tana nan insha Allah.
Ali, Garkuwa, a cikin duka wannan buge-bugen da kai wa Ali bayan dawowa da zaman shi sarki karo na uku ne ya dawo zama sarki, wani kisa ne ya fi burge ka a cikin wannan kisan faɗuwar da kai a cikin waɗannan na dawo baya bayan nan?
Ta ai kowace kisa da na yi shi baya bayan nan da muka yi magana da kai a Katsina na ce ma taɓarya.
Ai ka san bayan mun raba akwai wani kisan da an yi kiso shi bana nan.
Kaga wannan kisan da na yi mishi ta Benin. Wannan ita ma tana raina. Balle wannan kisan da na yi mai a Sokoto. Ita wannan ta Sokoton ma ita wannan ai.
Ba a magana ta.
Shi bai ma san ya faɗi ba. Shi kawai bacci na sa shi yayi. Bacci. Ali Kanin Bello bai san abin da an kai ba a lokacin. Na rantse da Allah. Wa ga
Farkawa, okay, farkawa an riƙe shi kenan.
To falka yayi kawai sai yake cewa wai da wa yayi dambe. Shi bai ma san da wanda yayi dambe ba.
Ha, kar fa a kira.
Wai bai faɗi ba.
Za a kira Ali Kanin Bello. Ka ji wai da waye
A'a, tsaya. Garkuwa, kila ina ka ji wannan labarin, ina ka samu wannan labarin?
Wallahi hannun 'yan kallo. Wallahi hannun wayanda suka zo kanikancin shi. Hannunsu.
Yake cewa bai san ma ya
Bai ma san ya faɗi ba shi. Shi ai bai faɗi ba. Wai shi bai faɗi ba.
Sai daga bidiyo. Kila. To ina ganin Garkuwa ko shakka babu aburewa wannan damban ta sa Garkuwa ya yi farin ciki tunda yana ganin cewa har yana jan Ali ma bai san inda kashe, wai Ali bai san inda kashe.
Eh, ai ka san mun yi alkawari da shi Garkuwa zai zo ranar Alhamis ne. Amma tun ranar Laraba ya bar Sokoto.
Saboda ɗokin abu.
Eh, saboda shi damuwan shi kawai ya gama ya zo.
Amma ai kafin nan Ali ma ya taɓa ka. A cikin taɓa kuma bugewa da Ali ya fara ma ba yau a fara buge ka ba. A cikin wannan tsukin wani kisan ne ka kuma ya fi baka mamaki a cikin wanda Ali ma na kwana?
To ai ni duk kisan da Ali ya yi min. Wadda ta fi bani.
Wanda ta baka mamaki wannan kisan ba.
Wannan kisan farko farkon nan. Kisan ta Wannan sati, eh.
Sokoto? Ta fansar da ya ɗauka kenan.
Wallahi don ban taɓa irin wannan damben da shi ba.
Me ya faru?
A to kawai faɗuwa ne ta riga ta zo, amma dai ni ma dai da laifina a wannan damben gaskiya. Saboda bai kamata in mishi wani irin wannan damben ba. Amma insha Allah za a gyara.
A to yanzu
Za a dawo kalan wasan da ake mishi da.
Gurma ɗaya kamata ka buɗe baki ka gaya masu wannan magana. Na so ina ga ka kalle su.
Ni kaina na gama, ni ba wake buga min dambe, ni nake buga kaina.
Amma to kuma za ku ke burgewa, su suke.
To ni dai wannan magana ni na san na yi kuskure a kaina ne kuma ni na gama kaina.
Tuna ba ne ma ƙorafi.
Yauwa, eh.
Har yanzu ina da sauran maganganu da ya kamata mu taɓa a cikin abin da ya shafi fafatawa ka da Ali Kanin Bello da kuma wato sauran 'yan dambe wanda ana ganin cewa har yanzu Alhassan tsakanin kuna tsoron juna. Shi yasa ma har yanzu aka samu samun gwani. Tun na ji irin ɓamɓare yana magana cewa Alhassan na gari shi ma. Me gaskiya magana cewa kuna tsoron juna, kana jin tsoron Alhassan, Alhassan na jin tsoron
Ta yaya ni nake jin tsoron Alhassan? Wannan zancen banza ne. Ya za a yi ni in ji tsoron wani wanda ke harkar dambe? Ni ai wallahi ba a yi wannan ɗan damben ba. Ni ko da wasa. Ali, wai Alhassan, ni zan ji tsoron Alhassan? Allah ya kiyaye. Ko ɗaya. Wasa na nawa da shi? Wasan mu wajen wasa nawa mun kai da shi? Wajen wasa biyar ne. Wajen wasa shidda ma zan ce.
To,
Saboda a Kano mun yi wasa Wasa uku da shi mun kai Kano.
Eh, ka ɗaga murya. Ba wanda ya faɗi.
Ba wanda ya
A tarihin dambe waye kai irin wannan damben da shi ba wanda ya faɗi a cikin tarihi? Waye kai irin wannan kuke gumurzu haka ba wanda ya buge wani a cikin tarihin damben ka?
Gaskiya babu. Wanda za mu yi wasa.
To damben shi da ai kullum ka tambaye shi.
shidda. Babu. Dambe na da ai kullum, dambe nawa mun kai da shi? Dambe biyu, dambe biyu.
Ba a taɓa samun wanda kuka irin wasan da Alhassan a ce ba wannan kisa ba. To kenan akwai A me to me abin me haka ke nuna maka?
Gaskiya. To ai yanda nike son mu yi dambe da yaron, yaron ba zai tsaya mu yi dambe haka ba. Farkon damben mu da shi, farkon face ɗin farkon dambe na da Alhassan ya tsaya mun yi wasa da shi sosai.
Alhassan.
Ya tsaya mun yi wasa damben Kano da mun kai farko farkon damben mu.
An
Don shi ma ya zo ya kama ni. Shi duk in an taro ni sai ya zo yana riƙo ni.
Ya dafa.
Na ce to kawai shi kenan zan baka dambe. Da ya tsaya mun kai dambe, damben ya yi kyau sosai. Amma tun lokacin ba mu ƙara irin wannan damben da shi ba. Kuma ni ina neman shi ya tsaya mu da ku irin wannan damben da mun kai baya. Ya ƙi tsaya mu yi irin wannan damben.
Yanzu idan da Ali zai zo, kila tunda ban san cikin kowa ya rotse ba, ko kai ka rotse ko Ali ya rotse ka sai ce ga Alhassan na turo, zaka iya ɗauka Alhassan a madadin Ali?
To ni kan dambe duk wanda ta haɗa ai lafiya lau. Ni dambe duk wanda ta haɗa ina yi.
Ɓanɓarewa. A ce Ali yanzu ya zo gobe ya ce ya rotse misali, ko kuma ya kawo uzuri na cewa a hannun shi ko wani abu, ina ba da misali ne, sai a ce ga Alhassan, zaka yadda su fafata da Alhassan?
Eh, wato abin da yake faruwa in ba wai yanzu ba, shi Garkuwa, magana ta gaskiya, a kaf tarihin 'yan damben Gurmaɗa wanda muka zanna da su tun daga Sani Bahagon Dan Ali su na Dutsen Mari wanda muka yi zamani da su, ba a yi dan damben da yake shakkan dambe, bai shakkan dambe kamar Garkuwa ba. Shi ko da wa yana dambe, kuma mutum ne wanda duk damben shi babu tashi hankali, ba hayaniya. Shi yasa damben shi yana da daɗi. Kuma in ba wai yanzu ba, ina ganin Garkuwa bai da wani gari da ya fi mai Maraba. Ka san komai kuma Allah yake yi. Kuma duk abin da muka gaya mishi wanda zai burge 'yan kallo yana daurewa, ko da bai so ba zai nuna min bai so ba, zai daure yayi wannan abin saboda ya fitar da 'yan kallo kunya.
Sarki, ko da cewa ya kamata mu sarkin, tunda sarkin aida ne.
To duk yanda ka faɗa yi. Sarki sarki ne Kuma
Shi dai so yake ta buga.
A'a.
Kuma kowa da kowa ɓangaren kudu sun sani, ɓangaren jama'a sun sani.
Kowa ya baya, kowa ya miƙa wuya.
Balle na Gwarmaɗoɗi.
Kowa ya miƙa wuya.
Kowa ya sani ni ne sarki, sarkin dambe, Garkuwan Cindo.
Ana faɗin yaƙin Ali wani salon dambe ne daban wanda kowane ɗan dambe in zai yi shi ya kamata ya karanci a irin damben Ali Kanin Bello, wanda da yawa ma 'yan kallo ko da 'yan comment section zaka ji cewa masu ra'ayi suna danganta abin da kokowa. Kai da kake dambe da Ali Kanin Bello tun kan ya kai haka ƙarfi, tun kai ma ka kawo haka kake dambe da shi, in aka kai a tambaye ka ya zaka siffanta damben Ali Kanin Bello?
Kamar ya?
Ana magana cewa sai ya riƙo.
Sai ya yi riƙo.
Sai ya riƙo ke bugawa.
Ai shi haka ya iya damben shi. Shi in bai yi riƙo ba zai iya
Kowa da irin damben shi.
Shi kowa da irin kalan naushin da yake yi. Shi bai iya nausa in ba sai ya riƙe mutum ba.
Da haka kai baka da matsalar haka?
Ba ni ban da matsala wannan insha Allah.
A Abubakar Funtuwa zai yi amfani da wannan dama.
Kafin in zo ka ban dama, ina ka bari in gama magana dambe dan ni yaƙi nake so ko ayi. Kai matsalar lokacin ka dambe.
Yaƙi kan dambe, dambe sosai za a yi dambe.
Kai ka dambe ko ka san maslaha.
Dambe kana maganan dambe, dambe ba za ka zo Maraba ba.
Ƙwarai da gaske.
Ai ka san kalan wancan damben da mun kai a Maraba, a Daidai. To shi
To da Allah magana taɓarya ba kowace lokaci, saboda tun da ka faɗi magana taɓaryar nan hankali ya tashi. Sannan kuma Sojan Ƙyalle wata magana ba san ko ka da abin cewa akan shi ba. Sojan Ƙyalle ya ce tun da ya mai wani ɗan hayaƙi to ya rage muku dama, ya ce sai an dinga wace hayaƙin zai taɓa Ali Kanin Bello. To yanzu ni har ma na fara cewa shin hannun naka ne ko kuma hayaƙin Ali hayaƙin
Allah masani.
Dogon Ƙyalle ne ke a wajen.
Allah masani.
Idan a ce Garkuwar Cindo yau zaka aje dambe, ka tafi zaka ritaya, a ce kuma kana so a ce a ba alfarma zaka buga wata dambe, damben kuma kana so kai kisa a cikinta, da kai da waye wannan damben za ta kasance?
Da ni da
Eh, ba kake misali a ce yanzu dan an aje ma yanzu dambe za ka yi ta ƙarshe, ka bar dambe za ka aje dambe. To amma fa saboda kasancewar ɗan dambe dole wani sai an ci zalin shi, sai dai gobe kiyama kai ma sai ka ci zalin wani. To gudun kan wannan ta faru da kai, kamar yadda ce dogo mai Bahago Mai Takwasara Ebola ya aje dambe ya haƙura da shi, ya haƙura da Bahago Mai Takwasara bai iya ci ba. Kai in a ce akwai wani wanda kake so a ce ka taɓa ko ka taɓa shi kana so ka ƙara mai, wane ne wanda kake so ko ƙari ne a ce ka mai kafin a ce ka yi ban kwana dambe?
To ni kan waye shi? Waye shi? Gaskiya ni ban san wani ɗan dambe ba. Tunda ni yanzu ba damben suna nake ba. Suna na riga na yi suna kuma sunan kuma har yanzu dai cikin sunan muke.
Sai dai mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya.
Ya ce Ali ya ce zai ƙara dawowa damben sarauta idan ya ga sarari, wanda in ya ga yara za su iya zai musu, in kuma ba za su iya ba zai ƙara bugawa. Garkuwa, ka da ra'ayin ƙara fafata damben sarauta?
Ni ban da ra'ayi. Ba zan taɓa
Sai fa ka buɗe baki wannan mutane sun ji.
Ba zan taɓa dawowa damben sarauta ba. Kuma 'yan kallo ku yi hankuri.
Me yasa?
Su masu sha'awan cewa damben sarauta.
Ka dawo ɗin?
Ni damben sarauta na gama damben sarauta, saboda wannan sarautar da na ɗauka ba za a ƙara maimaita irin ta ba in dai ba a gyara harkar dambe ba. Saboda duk waɗannan wasannin da ake yi na wajen shekara 2022, 2020, 2022, 2023, 2025, har yanzu 2020.
Uku, a ce shekara 3. Gashi muna 26, ba fara ba buga wannan
Yauwa, to wannan ba a buga shi ba. To duk wannan wasan da aka yi na lissafa ma yanzu, ba wani wasan da an kai 'yan wasa suna ciki da yawa waɗanda aka sa Yauwa, babu su ciki da yawa.
Jaruman da aka sani.
Kawai 'yan ƙalilan ne ake zubawa ciki waɗanda ba su iyawa, ƙananun yara. To ba a sa yara masu kyau, masu Masu zafi cikin damben ba.
zafi ba.
Amma to yanzu wannan damben Bahagon Dogon Ƙyallu ya buge 2022, 2020.
Wanda Dogon Ƙyallu ya buge
Ali Ƙanin Bello. Ya buge Ali Ƙanin Bello, aka bai sarauta. To, kaga Kaga ba wasu yara masu zafi a cikin wannan damben.
Masarauta suna cewa ba sa jin ka da kyau.
Gaskiya babu su. Saboda
Abubakar, tun da lokaci ya karatu, ina ga zan yi amfani da wannan dama kamar yadda muka gaya wa masoya a masu ƙungiyoyin dambe.
Ko kuma damben
Muna a National Chairman Aminu Goje ya iso.
Yana Maraba.
Yana Maraban Nyanya.
Shi ma za ka tattauna mu da shi.
Sannan kuma a Mamman Bashar Ɗanliti da kuma wato Aminu Ɗan Auta Nassa kenan, da kuma Tambuwal, da kuma Ali Zuma Ɗan Yabo, da kungiyan Ogere wato Ɗan Maliki kenan, da kuma ni mai magana Idris Ɓamɓarewa. Muna gayyatan wayannan kungiyoyi gaba ɗaya da ku 'yan jarida. Idan Allah ya kai mu ranar Monday, za mu haɗu a jihar Kaduna, inda za mu yi meeting Monday, Talata, in masha Allahu.
Domin kawo ci gaban wannan wasa kenan.
Don kawo ci gaban wannan wasa da kuma gyararraki da ya kamata mu yi ma wasan.
To ka gama sanarwa ka, Garkuwa, kana magana da aka yanke ka. Ina son in ji sarautar nan.
To ai sarauta wannan Sarauta, duk dai sarauta, ni dai kawai a dai ban magana kawai, ni ba zan yi hasara da su ba.
Sai ka ɗaga baki ne. Da ba ka
Ba za su yi kalar sarauta da na yi ba dukansu. Su uku ɗin da sun ka ɗauka.
Ka bani fa.
Zan sa baki a maganar sarautar nan. Ka yi haƙuri.
Ɗauka.
Ka yi haƙuri.
Ta.
Akwai abin da yake faruwa a maganar damben sarauta wanda bai kamata mu sa baki ba, amma za mu sa baki.
Na gode.
Damben sarautar nan ana yi ne shekara-shekara. Ko ba gaskiya ba ne ba? So kuma abin da yasa ake yin wannan damben, kamar yadda ake kokuwan takobi ne a Nijar da sauransu, ba wai ana yin shi ne don wani abu ba, don sada zumunta ne. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Na gode.
So idan an ce cewa Garkuwa kai wannan damben, ni ina ganin ba laifi ba ne ba, saboda menene? Su yara ƙanana da ake sa su, su ma ana so a promoting ɗinsu ne, a ga menene ƙarfin su ya kawo.
Dole kuma sai sun buge Garkuwa za ka.
Kuma eh, to ai baka sani ba, dole sai ka nemi suna a jikin wani. Shi ma Garkuwan ai akwai wanda ya buga.
Eh, to yanzu
To wa na buga?
Wanda suke sama da shi.
Yau.
Sai ka kawo min wanda na buga ni a harkar
Lokacin da ka shiga dambe ba wani wanda sama da kai?
Eh.
Su waye? Ka kawo min su mana.
Bagon 'yan shagon, Bagon 'yan Sanda.
Bagon Shagon 'Yan Sanda na riga shi tuwa harkar dambe.
Shi kasa da kai.
Na rantse da girman Allah na riga shi tuwa harkar dambe.
To kai yanzu
Ebola fa.
Ebola na riga shi. Wallahi na ce ma na riga shi. Ko Ali Kanin Bello na riga. Na rantse da Allah na ce ma.
Eh, to amma lokacin kai baka fito ba, ba mu san ka ba.
Wane ne?
Ka san shi in an buge shi ya san ya
Duk ɗan damben da ba mu san shi ba, mu ba mu san ma yana yi ba. Zaka je ka yi damben kauye ne ka zo ba mu san ka ba.
Yanzu Garkuwa, bari za mu sallama.
Yanzu ka tambaya lokacin da nake Lagos ina ka ɗauko ni?
Ni na ɗauko, ni na kawo shi arewa daga Ogere.
A'a. To ina ka ɗauko ni?
Ogere.
Zai zo yana wani magana
Kuma har yanzu da ai bari ka ji.
Wai ba
Mu damuwan mu yanzu so muke idan sarautar nan za ta zanna gefen ka ne.
To
Ka buge kowa ya zama to cewa kowa ya gagara karbanta.
Ya yi
Ai kana ji na, yanda ake so a sa wasan.
Kai bai maka ba.
Lokacin da muke buga wannan wasan na sarauta.
Tsarin ya bambanta.
Yauwa.
Sai ka yi bayani sai a gyara tsarin.
Ya bambanta.
To ai akwai
Lokacin da nake ɗaukar damben sarauta, duk wani yaro mai kyau wanda ke buga harkar wasan dambe yana cikin wannan damben.
Sai da ka kara da shi.
Wallahi Wallahi duk wani yaro mai kyau.
Yanzu kai ka fi son in za a yi damben sarauta a haɗa masu kyau, kar a sa shara.
Kowa da kowa masu kyau.
Kar a sa shara kenan.
Kar a sa ƙananun yara wanda ba su iya.
To amma ka san cikin shara ake samun zinari?
To ai to ai ƙananun Ana ɗan sa waɗanda ke ƙoƙari.
A ɗauko zinarin kawai. Ba ya shiga shara ba. Yawwa, a ɗan auna ƙarfin su.
su ma ana cire su. Yawwa,
To To yanzu in Allah da za mu yi mitin Kaduna. Za mu gyara damben sarautar nan wanda kuma zai zamanto cewa in Allah da za ka buga wasa.
Inda yawa Inda an kai wannan gyaran Aka sa damben sarauta.
In mun gyara za ka buga. Za ka buga.
Za ka shiga.
Inda an ka sa wannan damben sarauta, duk wani yaro mai kyau wanda harkar wasan dambe yake, Kudu yake, Jamus yake, Gurmaɗa yake, kowane yaro mai
Wanda aka buga za a samu kuɗi.
Masu kyau kake so a sinta.
Yara masu kyau a cire.
To za mu sance in Allah da za a gyara.
Yawwa.
To ina zuwa.
Yawwa,
Kafin ka sallama da kai, Garkuwa, in aka tambaye ka magajinka a Gurmaɗa, waye magajinka?
Magaji na?
Eh.
Magaji?
Eh.
Wani irin magaji?
In ka bar damben Gurmaɗa banga, in ka bari, waye kake ganin cewa?
Ga Manu?
A'a. Garkuwan tambaya.
Ya shi ma ya zaɓa.
Magaji?
Eh, wanda zai gaji dan an ganin cewa zai gaji hannun, zai gaji aikin Garkuwa.
To ai Manu ƙanina ne uku.
Eh.
To yanzu na ba harkar wasan dambe, wa zan ce zai gaje ni in ba Manu?
Amma zai iya zai iya yaƙin, zai iya wahala.
Ashe na ci jarabawa nan.
Manu.
Eh.
Manu ai yana harkar wasan dambe.
Manu jarumi ne.
Manu yana kai.
Bashi.
To in ba harkar wasan dambe, in baya ƙoƙari a cikin wasan dambe, ya za a sunan shi ya ɗaukaka haka? Ai shi ma ya suna bakin gwargwaron.
Ya tunanin ko dan ya rabu sunan ka dan ana cewa na Garkuwa, ana cewa Manun Garkuwa, shi sai
Eh, ko ya raɓi sunana, to ai ko bai raɓi suna ba, ba zai to shagon kowa ba. Ko yanzu ba shagon kowa yake ba. Shi Manu, Manu, Manun Garkuwa.
Mai gidan kashi. Eh.
Manu ƙanin Garkuwa ko Manun Garkuwa.
Eh.
Haka ake wannan ɗin sunan shi.
Bai bai tare ma yaƙi?
Manu sosai, saboda duk wani ɗan wasa wanda nake wasa da shi a harkar ko can lokacin 2020, 2022.
2022, 21 duk.
Yawwa, 2022, 2020 yaron ya fara ɗagowa har zuwa yanzu. To duk wani wanda nake wasa da shi a halin yanzu, ba wanda Manu bai iya dambe da shi ba in ba Ali Kanin Bello ba. Shi ɗaya ne wanda shi ɗaya ne na cire mishi, kuma ba zai taɓa dambe da Ali Kanin Bello ba.
Me yasa?
Saboda ba abokin wasan shi ba ne.
Masu kallo, za mu tsaya a nan, mu haɗe da ku a gobe Lahadi 11 ga wata, inda za a yi wannan gumurzu a gaban idonku, ko Ali ko Garkuwa. Sannan in ta kai ta kawo, zan roƙi shawara in haɗa baki da su in ce to a ja layi in daga ana gudu.
Yawwa, na gode.
Eh?
Insha Allah haka ya kamata.
Ko a ɗaure kafa ko.
A ja layi ya ce Garkuwa fa kamar yayi amana da wannan makaranta.
Da gudu in Allah ya Insha Allah.
A ja layi.
Da kuwa za a yi sosai da yadda Allah, wallahi.
Masu kallo, mu haɗe. Mu haɗe da ku.
Duk wanda ya kasa ya faɗi kawai.
Mu haɗe da ku masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, a madadin Idris Ɓamɓarewa da kuma Garkuwar Cindo muke cewa bisalam.
Ku yi.